الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan da yake a Ran Delete a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Al-Bukhari, wanda ya rasu hijira da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Muna nan a cikin wannan littafin, za mu tashi babi na 116, hadisi na 228 a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 20 da watan 8 shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 12 da watan 3 shekara ta 2023. Wannan shine majalisinmu na 19 a cikin wannan littafin mai albarka. Muna tare da ɗan uwa Malam Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب إماطة الأذى. قال حدثنا أبو عاصم عن أبان بن سمعة عن أبي الوازع جابر عن أبي برزة الأسلمي قال: قلت يا رسول الله، دلني على عمل يدخلني الجنة. قال: أمت الأذى عن طريق الناس. قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مر رجل مسلم بشوك في الطريق فقال: لأميطن هذا الشوك، لا يضر رجلا مسلما، فغفر له. قال حدثنا موسى قال حدثنا مهدي عن واصل عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الديلي عن أبي ذر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها، فوجدت في محاسن أعمالها أن الأذى يماط عن الطريق، ووجدت في مساوئ أعمالها النخاعة في المسجد لا تدفن.
Na'am, Imam Bukhari ya ce babu imatatul adha, doke abun da yake cutar da mutane. Wannan hadisi na 228 a wannan nusha hadisi ne wanda Imam Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin littafinsa. Bancin a nan Imam Muslim ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 2617. Haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad da Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunnah. Hadisi ne ingantacce. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Abu Asimin an Abana ibn Sam'a an Abil Wazi Jabirin an Abi Barza Al-Aslami qala, daga Aba Barzah Al-Aslami, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa qultu ya Rasulullahi, nace ya manza Allah, dulluni ala amalin yudkhiluni aljannata, a gaya mini wani aiki wanda kan shi idan na yi Allah zai shigar da ni aljanna. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi amitil aza an tariqin nas, ka jaye duk abin da yake cutar da mutane daga hayyan mutane. Wannan aiki ne idan kayi kana nan gayi kansa Allah zai iya saka aljanna. Kun ga su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum abun da suke nema su samu shine abun da zai kai su aljanna. Wannan aljannar da aka ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin, to ita ce suke son su samu. Ana zancan inna ashabal jannati al yawma fi shughulin, wannan abun ne suke so su samu. To wannan abun da aka ambata musu ba su gansa ba, amma sun yi ittifaki da cewa lalle akwai sa, saboda wanda ya ambaci cewa akwai sa shine wa? Shine Ubangiji madaukakin sarki, shine wa? Shine fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka suka gaskata haka. Duk wani abu da zaganin sahabi yayi, to yana yi na domin ya samu aljanna.
Sannan kuma yana yi na ya tsiratar da kanshi daga shiga wuta. Haka wani yake cewa, ni ban san abin da kuke ambata ba ya manzo Allah in kuna addu'a. Manzo Allah ya ce, ai mu ma abin da muke ambata irin wanda kake cewa ne. Muna sa Allah ya sa mu aljanna, muna sa Allah ya tsare mu daga wuta. To kullum abin da ashe ya kamata mu kasance a ciki shine ƙoƙarin yin duk aikin da zai iya kan mu aljanna, nisanta duk wani aiki wanda in ka an yi shi to ana shiga wuta, to shi ma mu nisance sa. Malamai suka ce wannan ambatan kalma da manzo Allah ya cewa jayye duk wani abu da yake cutar da mutane a sama hayya yana sa kansa Allah ya sa mutum aljanna, to ba yana nuna kaya kaɗai ba ko butali ko dutse ko wani abu haka, a'a, ko ɓata tarbiya ake yi bakin hanya, kuka tsaya har aka gudda waɗannan masu ɓata tarbiya bakin hanya, to kuma za ku samu wannan falala, za ku samu wannan lada. Duk wani abu da zai iya ka cutarwa ga musulmi, lalata tabi'arsu ko kuma su cutu ta hanyar jikinsu ko su cutu ta hanyar tunaninsu, kuka jaye shi daga sama hanya, to wannan abun yana sa muku lada, kuma za ku samu falala kanta, kuma Allah zai iya kanku aljanna. Saboda bakin hanya wuri ne na tattaruwar jama'a, bakin hanya wuri ne na mutum zai iya ɗaukar wani abu na tarbiyya ko kuma ya ɗauki wani abu na aka sai haka, saboda kowa yana wucewa, da yaro da babba da mace da namiji, wani in ya gani zai tsaya ya kalla ko ya saurara. To kaga idan abubuwa ne wanda ba su da kyawu ake saurare ko ake ji, to kaga wannan zai iya tasiri game da tunanin yara ko kuma tarbiyyar su. Kenan dan haka abin da yake muhimmi gare mu shine mu yi ƙoƙarin gusar da duk wani abin da yake cutar da ɗan adam a bakin hanyoyi. Hadisi na biyu da Imam Bukhari ya ka a nan, hadisi ne shi ma ingantacce kamar wanda ya gabace sa. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, hadisi na 7427. Sannan kuma malaman tafsiri daban-daban sun fitar da shi, irin su Imam Abu Dawud a cikin As-Sunan da Ibn Hibban da sauran malaman hadisi. Imam Bukhari yake cewa haddathana Musa qala haddathana Wuhaib an Suhail an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, marra rajulun muslimun bi shaukin fit tariqi, ɗaya daga cikin mutane musulmi ya wuce sama hayya ya ga wata ƙaya, faƙala sai ya ce, la'umitanna hada shauka, ya ce wallahi sai na cire wannan ƙaya, la ya duro rajulun musliman, dan da wani mutum musulmi ya cutu ta hanyar wannan ƙaya ko ta hanyar wannan kututturen icce da ya fito bakin hanya. Fa gufira lahu, abun nan da yayi na cire wannan abun, to sai Allah ya gafarta masa ta dalilin wannan abun da yayi. Kaga wannan yana nuna maka baka san me zaka yi ba Allah ya gafarta maka. Shi sa aka ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, dakkare da aiki na alkhairi kai rewa shi baka yi shi ba, saboda baka san kan mi Allah zai ma gafara baka shiga aljanna. Allah ya gafarta muna, Allah ya samu aljanna. To wannan kuma yana da saɓani da irin yadda wasu mutane suke yi, sai ga mutum ya biyo ya tuntube sai ya ce bari dutse shi ma wani iya biyo sai yayi. Kaga ba zai iya dokewa ba ya samu lada, shi dibin shi ke tunda yayi to bari shi ma wani yayi. Wannan bai dace ba, ka cuci kanka ka hana ma kanka lada. A hadisi na 230 shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin as-Sahih hadisi na 553, haka Imam Ahmad a cikin Musnad da Imam At-Tayalisi da Al-Baihaqi da Imam Al-Baghawi a cikin littafin Sharh Sunna. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Musa qala haddathana Mahdi an Wasil an Yahya ibn Aqil an Yahya ibn Ya'mara an Abi al-Aswad Abdu Ali an Abi Zarr qala, daga Abuzar al-Ghifari ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayya a'malu ummati, an gitto mini ayyuka na al'ummata gabaki ɗaya, hasanuha wa sayyi'uha, ayyuka nagari da kuma wanda ba nagari ba. Wa wajadtu fi mahasini amaliha, niga ayyuka nagari mafi yawa a cikin al'ummata, annal aza yumatu an tariki, abun da yake cutar da mutane a kauce shi daga sama hanya. To wannan shine abubuwa wanda al'ummata suka fi samun lada ƙwarai a cikin sa. Kenan idan kuma lada ta yi yawa a irin wannan yanayin, to zaka ga aljanna kuma Allah zai sa mutane aljanna ta dalilin haka. Kenan ayyukan da yafi kai mutane aljanna to yana ɗaya daga cikin su kauce duk abun da yake cutar da mutane daga hanya. Wa wajadtu fi masawi amaliha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ni gani daga cikin abubuwa wanda yake na ayyuka ne wanda ba na gari ba na al'ummata, annukhatu fil masjidi la turfanu, Mutum yayi tofi a cikin masallaci kuma bai binne shi ba, ya tofa majina ko ya tofa miyau ko ya hidda akahe ko ya yayi wani abubuwa dai wanda yake kazanta masallaci. Masallacin ne mun ga tsaftace su ake yi, ana gyara su, a turare su, haka ake yi. Ga a gyara kai kuma ka zo ka bata. Idan kana bata kaga bai dace ba. Aka ce kana nan kana gini, wani yana rosa gini, kaga ba ta yiwa ginin ya miƙu. Idan ana gyara duk gaba ɗaya ne ake gyarawa. Dan ka ce akwai wanda ake biya daidai, a'a kai ma ka kama ka gyara sai komai ya ce daidai. Babu.
باب قول المعروف. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبد الجبار بن العباس الهمداني عن عدي بن ثابت عن عبد الله بن يزيد الخطمي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة. قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا مبارك عن ثابت عن أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوتي بشيء يقول: اذهبوا به إلى فلانة فإنها كانت صديقة خديجة، اذهبوا به إلى بيت فلانة فإنها كانت تحب خديجة. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي مالك الأشجعي عن ربيعي عن حذيفة قال: قال نبيكم صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu qaulil ma'rufi. Baitin da nake bi ɗazu wani yake cewa wa kaifa yatimmul bunyanu annaka tabani wa gairuka yahdum. Waya za a yi gini ya tsayu, kai kana gini wani kuma yana roshewa. Wannan babi wanda Imam al-Bukhari ya ka a nan babi ne na 117 a wannan nusha, hadisi na 231. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Buhari bayan ya fitar da shi a nan, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad hadisi na 17741. Haka Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin Al-Musnad nasa da sauran malama hadisi daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Bishr ibn Muhammad qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Abdul Jabbar قال أخبرنا عبد الجبار ابن العباس الهمداني أنا أبي ابن ثابت أنا عبد الله ابن يزيد الخطمي قال دقى عبد الله ابن يزيد الخطمي yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaqa, duk wani abu na gari to idan ka aikata shi sadaka ne kan makanka Allah zai baka lada ta sadaka. Kamar yadda aka ambata, abun da ake ce ma al-ma'ruf shine duk abun da aka ce maka nagari ne kawai ka sa shi cikin al-ma'ruf. Sannan kuma idan ka yi dan Allah zaka samu lada a wurin Allah, zaka samu lada a wurin Allah, ladar sadaka idan ka yi abun da ake ce ma al-ma'ruf. Ta yadda kuma idan ka yi al-munkar, abun da baya da kyawu, kuma zaka samu zunubi akan haka. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne sahihul lighairihi. Imam Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Awsat da Imam Al-Bazzar da Ibn Hibban. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Sa'id ibn Sulaiman qala haddathana Mubarak an Sabit an Anas qala, daga Anas bin Malik yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza utiya bishay, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka zo masa da wata kyauta, ya kula yana cewa izhabu bihi ila fulanatin, akai ma wance wannan kyauta, fa innaha kanat sadiqata Hadija, saboda ta kasance abukiya matata Khadija. Izhabu bihi ila baiti fulanatin fa innaha kanat tuhibbu Khadija, ta kasance tana son Khadija, ita kuma wannan da ku kai mashi wannan, ku kai mata wannan kyauta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yake yi. Sai da wani lokaci sai na Aisha ta ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanga dai Khadija kun ga babu ta, amma kuma kuna ta maganganu akan ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha, wannan zance a bar shi bakin nan. Khadija ta yi abun da ta yi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kula da shi fiye da yadda wata mace za ta kula da mijinta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu, amma duk abun da aka ka, duk abun da aka yanke sai ya ce a kai ma waɗancan mutanen suna son Hadija, kaga suna son Hadija, a kai ma waɗancan mutanen ai abukan Hadija ne, a kai. To hakan gane ake so. Idan an yi ƴan uwantaka da mutane to a riƙa tunawa da abokansu ko ɗiyansu. A kai ma ɗan ɗan wane kaza saboda baban shi mutumin kirki na, A kai ma ɗiyan wanta kaza saboda mammarta mutum ne kirkita. Amma yanzu kuma da mutum ya mutu, kaga aiki ya kare, ko ɗiyan shi ma sai a manta da su gabaki ɗaya. Wannan ba tabi'a ce ba ta musulunci. Ɗabi'an musulunci, kun yi zamantakewa ta gari da baban wannan yaran, kun yi zamantakewa ta gari, kin yi zamantakewa ta gari da Mamman wannan yaran, to abin da ya dace shine ko da bayan mutuwar babansu ko bayan mutuwar mammansu, to a riƙa tura musu kyauta, a ce a kai ma ɗiyan wanci, a kai ma ɗiyan wane. Ana irin waɗannan abubuwa zai sa su ma su ji daɗi a cikin rayuwarsu. Wannan hadisi na 233, hadisi na ƙarshe a wannan babi, hadisi ne shi ma ingantacce. Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin As-Sunan, hadisi na 4942. Haka Imam Al-Bukhari bayan ya fitar da shi a nan, Imam Muslim ma ya fitar da shi a cikin As-Sahih da Imam Ahmad da sauran malaman hadisi daban-daban. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Kasir qala akhbarana Sufyan an Abi Malik al-Ashja'i an Rabi'i an Huzaifah qala, daga Huzaifah al-Yamani yake cewa qala nabiyukum sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaqa, duk abu na gari to ladar sadaka za a baka idan ka aikata wannan abu. Babu
باب الخروج إلى المبقلة وحمل الشيء على عاتقه إلى أهله بالزبيب. قال حدثنا إسحاق بن مخلد قال حماد عن حماد بن أسامة عن مسعر قال حدثنا عمر بن قيس عن عمرو بن أبي قرة الكندي قال: عرض أبي على سلمان أخته فأبى وتزوج مولاة الله يقال لها بقيرة، فبلغ أبا قرة أنه كان بين حذيفة وسلمان شيء، فأتاه يطلبه، فأخبر أنه في مبقلة الله، فتوجه إليه فلقيه معه زبيل فيه بقل قد أدخل عصاه في عروة الزبيل وهو على عاتقه، فقال: يا أبا عبد الله، ما كان بينك وبين حذيفة؟ قال: يقول سلمان في قوله عز وجل: وكان الإنسان عجولا. فانطلق حتى أتيا دار سلمان، فدخل سلمان الدار فقال: السلام عليكم. ثم أذن لأبي قرة فدخل، فإذا نمت موضوع على باب وعند رأسه لبنات وإذا قرطات، فقال: اجلس على فراش مولاتك التي تمهد لنفسها. ثم أنشأ يحدثه فقال: إن حذيفة كان يحدث بأشياء كان يقولها الرسول صلى الله عليه وسلم في غضبه لأقوام، فأوتى فأسأل عنها فأقول: حذيفة أعلم بما يقول، وأكره أن تكون ضغاغن بين أقوام. فأوتي حذيفة فقيل له: إن سلمان لا يصدقك ولا يكذبك بما تقول. فجاءني حذيفة فقال: يا سلمان بن أم سلمان. فقلت: يا حذيفة بن أم حذيفة، لتنتهين أو لأكتبن فيك إلى عمر. فلما خوفته بعمر تركني. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولد آدم أنا، فأيما عبد من أمتي لعنته لعنة لعنته لعنة أو سببته سبة في غير كنه فاجعلها علي صلاة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu al-khuruj ila al-maqbalati, fita zuwa ga jardan wadda take ta albasa ce. Musa albasa ko? Jardan ta albasa ita ce ake ce ma al-maqbala. Wa hamal shay'i ala atiqihi ila ahlihi bizabil, da kuma mutun ya dan ratayo burga mai haka ya aza a irin wannan wurin. An gane ko? Ya zo gida da dan burga mai ya azo shi kenan daidai na haka ya riƙe ke ta gida da shi. Wannan shine babi abun da zai kumsa kenan. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad da Imam Abu Dawud da cikin littafin shi As-Sunan hadisi na 4656 da Imam Al-Bazzar da sauran malaman hadisi. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Ishaq ibn Makhlad an Hammad ibn Usama an Mis'arin qala haddathana Umar ibn Qais an Amr ibn Abi Qurra Al-Kindi qala arada abi ala Salmana ukhtahu. Aba Qurra yake cewa babana ya bijiro ma Salman yassa ko kaunarsa, fa aba sai ya ƙi aure ta, Wata zawwaja maulatan lahu, sai ya aure wata baiwar da aka inta ta gidansu, yuqalu laha Buqaira, sunan wannan yariyar da ya aura shi Salman Buqaira. Fa balaga Aba Qurrata, sai Aba Qurra labari ya zo masa, anna kuka na baina Huzaifata wa Salman shay'un, cewa wani abu ya shiga tsakanin Salman da kuma Huzaifatul Yamani, wani abu ya shiga tsakanin su haka na maganganu. Fa atahu yatlubuhu, sai wannan baban na Buqai, baban na Qurra al-Kindi ya zo yana neman Salman. Fa akbara annahu fi maqbalatin lahu, sai aka ba sa labarin cewa Salman yana cikin jardankinsa wadda take ta albasa ce. Fata wajjaha ilayhi, sai ya fuskanto sa, falaqiyahu ma'ahu zabilun fihi baqalun, sai ya gansa yana riƙe da dan burga mai haka akwai albasa a ciki. Qad adkhala asahu fi urwati zabil, ya sayya sandarsa a cikin dan kahwa ta burga mai, sai ya aza sama haka, irin yadda suwa suke yi. To kaji irin yadda aka ce wasu suke yi, to kamar haka nan. Wa huwa ala atiqihi, ya azo a wannan wurin. Faqala, sai ya ce, ya Aba Abdullah, ya baba Abdullah, ma kana bainaka wa baina Huzaifata? Yace ni yake tsakaninka da Huzaifa? Inji baban Qurra Alkindi ya ce ma Salman Faris, ni yake tsakaninka da Huzaifa? Qala, yaqulu Salman, sai Salman ya ce, wa kana al-insanu ajula, ya ce dan adam akwai sauri gare shi, ka bari mu tai gida mana, daga nan sai mu yi bayani. Kana sa maka bayani tun sama hanya. Ban talaka suka tai hatta ata ya dara Salman, sai da aka zo gidan Salman. Fada kada Salmanu dara, Salman ya shiga gida, fa qala, sai ya ce, assalamu alaikum, aminci Allah ya tabbata a gare ku. Da wa yake? Da matarsa. Kaga in gauro na sai ya ce assalamu alaina, babu kowa cikin gida. Summa azina la Abi Qurrata, daga nan ya ba Abi Qurra dama shi ma ya shigo cikin gida. Fada kala sai ya shigo, fa iza namatun mawdu'atun ala babin, sai gashi an yi ashin kida a bakin koha. Kaga za a tarbiwa, za a tarbi mai gida kan nan ka shigo gida, dama haka aka gada, za a yi maka shinkida, in shinkida ce ko kuma aza maka yan kujeru da komi yana sama, an gane, saboda an san zaka dawo da wahala kenan, kaga za a tarbe ka. Wannan shine ya dace a ce suna yi, in dai suna yi kuma yayi daidai. Wa inda ra'sihi labinatun, sannan kusan inda ake aje kai akwai 'yan birgaye. Abun ake cin birgaye a wannan wurin shine wisad, kamar akwai majingini majingini haka, saboda kusan wurin kasaita idan an yi shinkiɗa to sai an aje 'yan mijinginaye. Mijingini ake ta ko fulo, to sai an aje saboda mutum ya dan kishin gida sai ya ɗan aza hannun shi haka. To wannan abu ne na kasaita. Wa iza qurtatun, sai ga akushi, shine ake ce ma qurtat, irin akushin da ake sa ma dabbobi abinci, wannan kwaf kwaf da ake sa ma dabbobi abinci, manyan dabbobi suna ci, shine ake ce ma hakan. Faqala, sai ya ce ma baƙonsa, ijlis ala firashin maulatika allati tumahidu li nafsiha, ka zauna saman kan shinkida wadda maulat, wadda ke yana nufin matarsa ta yi makanta, ina nufin baƙonsa ya zauna saman kan wannan shinkida. Summa an sha'a yuhaddisu, daga nan sai aka fara ba da labari, aka fara ba da labarin abun da ya abku. Faqala, sai ya ce, inna Huzaifata kana yuhaddisu bi ashiya'i, aka ce Huzaifa yana ba da labarin wasu maganganu, kana yaqulu ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi gadabihi la aqwamin, kuma manzo Allah ya ambaci waɗannan maganganun na lokacin da ya fushi, ya ambata mu wasu mutane wasu maganganu wanda ba su da kyawu, amma kuma yana cikin fushi ya gaye su. Fauta fa asalu anha, to na zo ne ina tambaya akan abunda Huzaifa yake gai, haka ne ko ba haka ne ba, shin manzo Allah ya ambata haka? Fa qulu, sai nace, Huzaifatu a'lamu bima yaqulu, ai Huzaifa ya fi sanin abin da yake ambata, labarin da yake ba da shi ya san sa. Wa ana akrahu an takuna da'inatun bayna aqwami, ni kuma bana son gaba ta shiga tsakanin mutane, a ce ga wanda aka yi ma ba daidai ba sai shi hasala, to ni bana sa haka, inji Salman, amma Huzaifa yana gai. Fa utiya Huzaifatu, kaga daga nan kuma aka tashi aka tai wurin Huzaifa. Fa qila lahu, sai aka ce masa, inna Salman la yusaddiquka wa la yukazzibuka ma taqulu, abin nan fa da kake cewa Salman ya bai gaskata ka ba kun bai karyata ka ba, kuma abun shi ya san da cewa lalle haka ne abun ya abu kamar da za mu gani kasa. Fa ja'ani Huzaifatu, Salman ya ce sai Huzaifa ya zo mini, fa qala, sai ya ce, ya Salmanu ibn Ummi Salman, ya kai Salman dan dan mamar Salman. Kenan kaga ya ambace su da sunan mamarsa. Balarabe idan ya ambace ka da sunan mamarka yana nufi akwai wani abu tsakaninku haka. Idan yana son ya darajantar da kai zai ambace ka da sunan kakanka, ba ma da sunan babanka ba. Amma in yana son ya abun gashin ka sai ya ambace ka da sunan mamaka.
Fa qultu, ni ma sai nace, ya Kuzaifatu ibn ummi Kuzaifa, ya kai Kuzaifa dan dan mama Kuzaifa. To sai ya ce masa latantahiyanna aw la'aktubanna fika ila Umara, ko ka bar wannan zancen ya mutu tsakaninmu, a bar juna, a shafa ma juna lahiya, ko kuma in kai ƙara wajen sayar na Umar. Lokacin kaga shi yake khalifa. Falamma khawwabtuhu bi Umara tarakani. Huzaifa ya ce lokacin da na tsoratar da shi game da cewa zan kai ƙarar shi wurin Umar, to sai ya ƙyale ni. Wannan yana nuna maka a kullum ba a san mutum ya ɗauki mataki da hannunsa ko ya ɗauki hukunci da hannunsa. In dai akwai hukuma, to duk abin da aka maka ka kai ƙara can. Dan ka ce ba a yanke hukunci, a kai dai ka kai. Amma in ka ɗauki hukunci da hannunka, abun kai zai dawo ma. Sasa ake ba mutane shawara, ko wani ya tatsa maka mari, dakka rama, kai shurun hukuma, ai ta san yadda za ta mishi, za a rama maka. Amma in ka ɗauki hukunci da hannunka, ka mai da kanka hukuma, za a ma kama ka da laifi. Ka kama ɓarawo gidanka, dakka cikukuye shi ka bashi kashi, a'a, ka kai shi wurin hukuma, hakan gane ake yi. Amma in mutum ya ɗauki mataki da hannun shi, kaga rayuwar za ta kasance fauda kenan, kowa zai abin da ya ga dama. To shi kuma cikin rayuwa ana son tsari, ana son komai yadda aka tsara ka bi, wannan shine ake so. Amma ka iya taushe hushi da hankuri kuma na cewa zaka kai ma hukuma duk abin da ya taso, wannan ka hutar da kanka. Yake cewa wa qarqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa min waladi Adam ana, manzo Allah ya ce ni dan adam na kamar kowa, inna ma ana basharun mislukum, manzo Allah ya ce ni dan adam na kamar ku. Fa ayyuma abdun min ummati la'anatu la'anatan, duk wani bawa daga cikin al'umma annabi, daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta duk wani bawan Allah daga cikin al'umma wanda ni mishi wata la'anta, aw sababtuhu sabbatan, ko ni mishi wani zagi fi gairi kunihi, kuma bai dace da amshi wannan zagin ba, bai dace da amshi wannan la'anta ba, to faj'alaha alaihi salatan, ina roƙon Allah ya sanya ma wannan mutunan, ya sanya wannan addu'a ce akan wannan mutumin, ya samu lada akan abin da ni mishi. Wannan yana nuna manzo Allah dan adam ne kamar kowa, zai iya hasala da sauransu. Duk wanda aka ma ba daidai ba, to manzo Allah yayi addu'a akan cewa wannan abin da aka mishi ba daidai ba, Allah ya sanya lada ne akan wannan mutumin. Kaga babu wani zance kuma da za a sake dawo ai bayan haka. Na'am.
قال حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن عيسى عن الأعمش عن حبيب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: قال عمر رضي الله عنه: اخرجوا بنا إلى أرض قومنا. فخرجنا، فكنت أنا وأبي بن كعب في مؤخر الناس، فهاجت صحابة، فقال أبي: اللهم اصرف عنا أذاها. فلحقناهم وقد ابتلت رحالهم، فقالوا: ما أصابكم الذي أصابنا؟ قلت: إنه دعا الله عز وجل أن يصرف عنا أذاها. فقال عمر: ألا دعوتم لنا معكم؟
Na'am, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a nan na 235, hadisi ne shi ma Hasan. Imam al-Bukhari bayan ya kashi a nan, Imam an-Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka sauran malaman hadisi sun fitar da wannan hadisi, hadisi ne Hasan. Amma Imam al-Albani a cikin tahqiqin da ya Ma'adabul Mufrad ya ce wannan hadisi isnadin sa, isnadi ba hadisin duka ba, isnadin sa mai rauni ne, amma an samu wasu hanyoyi wanda suka karfafi junan su har suka kai Hasan. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ibn Abi Shayba qala haddathana Yahya ibn Isa an al-A'mash an Habib an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala, daga Abdullah ibn Abbas yake cewa qala Umar radiyallahu an, Sayyidina Umar da Allah tabbata a gare sa yake cewa ukhruju bina ila ardi qaumina, ku fita da mu mu tafi zuwa ga gona ƴan uwanmu can wajen gari kenan, mu tafi zuwa gona in Sayyidina Umar. Fakarajna, Abdullah bin Abbas ya ce sai muka fita, wa kuntu ana wa Ubay ibn Ka'ab fi mu'akhiri nasi, ya ce da ni da Ubay ibn Ka'ab inji Ibn Abbas muna a bayan mutane, muna can baya, mutane sun yi muna nisa. Fahajat sahabun, sai girgije tattaso. Faqala Ubay, sai Ubay ibn Ka'ab ya ce Allahumma sarif anna adaha, Allah a juyar da cutarwar wannan girgije akan mu, Allah ga a sa cutarwar wannan girgije ta shahe mu. Kun ga dama ana ganin alamun cewa ga ruwa nan te kenan, yana ta Allah waɗanga ruwa in suka taso kaga suka buge su za su samu matsala. Suna ta Allah a juyen muna da cutarwar wannan ruwa akan mu.
Fala hiqnahum, sai muka haɗu da su sayan na Umar suna can gaba, wa qad tallat rihaluhum, dukkan su sun jike, sannan kuma dukkan ababen hawan su sun jike, dukkan su sun jike. Faqalu, sai su sayan na Umar suka ce ma Ubay bin Ka'ab da Abdullah bin Mas'ud, ma asabakum allazi asabana, ku kashin ruwan da muka sha ku ba ku sha shi ba, ya aka yi mu duk mun jike, kayan mu sun jike, amma ku mun ga kun zo, mi za a ce bushe ko kun a Eh, to kun zo saliman, kun zo ba ku komi, ba ku samu ɗayi ba.
Salim alim.
Qultu, nace, innahu da Allahu an yasrafa anna azaha. Abdullah bin Abbas ya ce ai Ubay bin Ka'ab na yayi addu'a Allah ya doke mana sharri wannan girgijan. Fa qala Umar, ala da autum lana ma'akum, me yasa ba ku hada da mu ba cikin addu'a, ku ce har da mu mu ma? To wannan yake nuna akwai mutane masu karama, masu daraja, waliyan Allah, wanda in suka ce kaza, to wannan abun haka ne zai kasance. Amma ba za ka iya ayyana ka ce wani baba ya ba, ba za ka ayyana shi ba, tana yiwa ba a ma san shi ba. Manzo Allah ce ana iya ganin wani mutum kaskantacce in ya roƙa aure ba a bashi, yana cikin tufa lalaku, amma shine in ya ce Allah kaza, to sai Allah ya karɓa. Idan wannan yana nuna maka kullum in kaga mutane na gari ka riƙa neman su yi maka addu'a, wannan yana da kyau sosai. Babu.
باب الخروج إلى الضيعة. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة قال: أتيت أبا سعيد الخدري وكان لي صديقا، فقلت: ألا تخرجوا بنا إلى النخل؟ فخرج وعليه خميصة له. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن الفضيل بن غزوان عن مغيرة عن أم موسى قالت: سمعت عليا صلوات الله عليه يقول: أمر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود أن يصعد الشجرة فيأتيه منها بشيء، فنظر أصحابه إلى ساق عبد الله فضحكوا من حموشة ساقيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تضحكون؟ لرجل عبد الله أثقل في الميزان من أحد.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu al-khuruji ila bai'a, fita zuwa ga gona ko jardin ko kuma wata ma'aikata, fita zuwa ga ma'aikata. Wani hadisi na 236 hadisi ne ingantacce kamar yadda Imam al-Bukhari ya kasa a nan, duk gabaki ɗaya malaman hadisi suka yi ittifaki akan ingancin wannan hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Mu'az ibn Fadala qala haddathana Hisham ad-Dastuwai. Wannan Hisham ad-Dastuwai, to ina baka labari, ka je ka nemi littafin Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi ka karanta, ka ji tarihin wannan mutuna al-Hisham ad-Dastuwai. Shine saboda kuka na tsoron Allah sai da idan shi suka makabce gaba ɗaya, suka makabce saboda kuka na tsoron Allah. Saboda ka je dai ka karanta. An Yahya ibn Abi Kasirin ana Abi Salmata qala ataitu Aba Sa'id al-Khudri, ya ce mun zo wajen Aba Sa'id al-Khudri wa kana li sadiqan, ya ce kuma ya kasance abokina ne. Wa qultu, sai nace, ala takhruju bina ila an-nakhli, shin ba za ka fita ba mu tai zuwa ga gonarka ta da binnai? Fakaraja, sai muka fita, wa alaihi khamisatul lahu, yana saye da rigarsa wadda khamisa ita ce wadda take da kular da yawa, riga milci kolor ita ce ake ce ma khamisa. Wannan yana nuna cewa sahabbai suna tafiya wurin aiki, kuma suna tafiya gonakinsu, waɗansu kuma suna tafiya wajen ayyukansu haka wanda suke da su. A wani hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya kasa a nan, hadisi ne sahihul ligairihi, malaman hadisi sun fitar da shi daban-daban irin su Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba da sauran malaman hadisi daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Salam qala akhbarana Muhammad ibn Fudayl ibn Ghazwan an Mughira an Ummi Musa qalat sami'tu Aliyan radiyallahu anhu yaqulu, na Sayyidina Ali da Allah tabbata a gare sa yana cewa amara annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Mas'ud an yas'uda shajaratan. Manzo Allah ya ce ma Abdullah ibn Mas'ud ya hau sama icce, fa ya atiyahu minha bi shay'in, ya kallo masa wani rehe na icce. Fa nazara ashabuhu ila saqi Abdullah, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abokan Abdullah ibn Mas'ud, suka kalli a kogoransa, kogoro ake ta ko tsakanin gwiwa zuwa kafa, wanga wurin saka kenan. Suka kalli wannan wurin na sayyidina Abdullah bin Mas'ud, fa dai ku suka yi dariya min humushata saƙai, saboda rishin kabirin ƙogarinsa, kamar ƙogari na wanda ba su da kabri sosai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa ma talahun, menene kuke ma dariya? Yace la rijlu Abdullahi asqalu fil mizan min Uhud. Wannan kafar da kuke dariya in an aza ta saman sakeli a lahira to ta yi dutsen Uhud nauyi. To kaga wannan ba wai dutsen mahalba, ina mahalba take nan ko nan? Nan ko ba dutsen mahalba ba, ko wancan dutse na can haka ba shi ba, dutsen Uhud ake ca wanda ya kewaye garin Madina shine ake zance a garin Makka. To wannan kaga yana nuna cewa ba nauyin jiki ba ne yake sa sakelin mutum yayi nauyi a lahira. Saboda a lahira abubuwa guda biyu za a auna aikin mutum, wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Haka ne ko? Wala tazlamu nafsun shay'a wa in kana miskala habatin min khardalin ataina biha, ala ce wa kafa bina fa'ili fasibi. Wannan yana nuna za a auna ayyukan bayu. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Allah ya sa muna ciki. Wa man khaffat mawazinuhu, shi kuma kaga shikenan, Allah ya sa babu mu a ciki. Sannan kuma za a auna masu ayyukan, za a ɗauke ka a auna saman sakeli. Ba nauyin jikinka a duniya ba zai sa sakelin ka ya nauyi a duniya, nauyin aikinka da nauyin bautar da kama Allah. Wannan yana nuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisi cewa za a kawo wani mutum gwangwajeje a auna saman sakeli, sakeli ya kasa tashi. Amma sai a kawo wani mutum wanda bai da jiki sai a auna kuma shikenan sai ya jaye sakeli. Wannan yana nuna ashe kullum ba abin da Hausa suke cewa alamun ƙarfi. To a wannan yana nuna cewa kenan Abdullahi bin Mas'ud yana da falala mai yawa a cikin sahabbai. Babu
باب المسلم. نعم. باب المسلم مرآة أخيه. قال حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني خالد بن حميد عن خالد بن يزيد عن سليمان بن راشد عن عبد الله بن رافع عن أبي هريرة قال: المؤمن مرآة أخيه، إذا رأى فيها عيبا أصلحه. قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثنا ابن أبي حازم عن كثير بن زيد عن الوليد بن رباح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن مرآة أخيه، والمؤمن أخو المؤمن، يكف عليه ضيعته ويحوطه من ورائه. قال حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثني حيوة قال حدثني بقية عن ابن ثوبان عن أبيه عن مكحول عن وقاص بن ربيعة عن المستورد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل بمسلم أكله فإن الله يطعمه مثلها من جهنم، ومن كسي برجل مسلم فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم، ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة.
Na'am, Imam al-Bukhari ya ce babu hadisi na babi na 120, hadisi na 238, ya ce babu al-muslimu mar'atu akhihi, musulmi kama madubin dan uwansa ne, cewa yadda zaka dubi madubi, idan ka dubi madubi zaka ni in hullaka bata hau ba ai zaka gyara ta da kyau ko? To haka ake so ka kasance gawa ga dan uwanka musulmi. Idan ka kalle shi yana wasu abubuwa da basu dace ba, sai ka gaya masa basu dace ba ya gyara. Ba ka tai ba kai ta ce yana kaza yana kaza yana kaza, kai kuma tsakaninka da Allah baka taba tare shi kace mishi abun nan da yake bai da kyau ba. To wannan shine za mu gani. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya kasa a nan, hadisi ne hasan, malaman hadisi sun fitar da shi daban-daban. Daga cikin su, daga cikin malaman hadisin da suka fitar akwai Imam Abu Dawud da Tirmizi da sauran malaman hadisi. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Asbagu qala akhbarani Ibn Wahab, ina ɗan Malikiya, wani na Asbagu, duk wanda yake ba Maliki na gaskiya sa wannan malamin. Qala akhbarni Ibn Wahab qala akhbarni Khalid ibn Humayd an Khalid ibn Yazid an Sulaiman ibn Rashid an Abdullah ibn Rafi an Abi Hurairah qala, daga Abu Hurairah yake cewa al-mu'minu mar'atu akhihi, Mumini to kamar madubi yake ga dan uwansa, izara afiha aiban aslahahu, idan ya ga aibi game gare sa to sai ya gyara. Yadda zaka dubi madubi ka gyara duk abun da kake gani bai yi daidai ba gare ka, to haka zaka kalli dan uwanka, abun da kaga bai yi daidai ba sai ka gyara masa. Kaga ba ƙyale shi zaka yi ba, ba zaka fito ba kaga ka jiyo hulla karkace ka barta, a zaka gyara. To shi ma in kaga yana abun da bai da kyau, gakka laɓe ke ta yana yi, sama shi ka gaya mishi. Musamman yanzu a lokacin WhatsApp ko zaka danna mishi dan bokan na minti 5 ka tura mishi, yana so ga ya saurara kai naka aiki. In ma baka iya haɗuwa da shi haka ka gaya mishi. Wannan yana nuna hali nagari, hali wanda ake so mu kasance a ciki kullum a matsayin mu na musulmi, shine mu riƙa gyara wa junanmu, saboda babu wanda yake 100 saman 100, babu san ko aka ce ɗan adam tara na bai cika 10 ba. To tun da dai tara tara muke ba mu cika 10 ba, to in muka haɗu wanga tara wanga tara wanga tara, kaga tara tara ta yawa, sai a gyara ma juna. Wannan kuma yake sa tafiyar ta yi kyawu, wannan yake sa mu'amalar ta yi kyawu, wannan yake sa wa mu gyara addinin mu da kyawu, saboda mu tsira a nan duniya mu tsira a lahira. Amma idan muna ƙyale junanmu, muna ta kumshewa cikin ranmu, hamma muna aibatawa, hamma muna gaya musu, kaga na farko mun ci amanan waɗannan mutanen da mun gaya musu ba, sannan na biyu mun yi gibar su, sannan kuma na uku in ma ba da gaske ne ba mun yi albuhtan. Kaga aiki ya ƙara girma. Duk wanda kaga yana abun da bai dace ba, sama shi da kai da shi ka gaya mishi, ba a cikin mutane ba kuma wannan ka tozartar da shi. Zaka samu sa a gehe ka gaya masa wannan abin da kake bai dace ba, ko in kana son ya maka bayani na dan tana yawa baka fahimta na ba, kaga shikenan kuma. Amma idan baka gaya mai ba kuma wannan ba hali ne ba na gari. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne Hasan, Imam Abu Dawud ya fitar da shi da At-Tabarani cikin Makarimul Akhlaq. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Ibrahim ibn Hamda qala haddathana Ibn Abi Hazim an Kasir ibn Zaid an Al-Walid ibn Rabah an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu mar'atu akhihi, mu'mini to kamar madubi yake ga dan uwansa mu'mini, wal mu'min akhul mu'min, sannan mu'mini dan uwan mu'mini ne, ya kuffu alaihi dai'atu, duk abun da ya lalace ya bace na mu'mini, to idan dan uwansa ya gani zai kama masa wannan abun ya riƙe masa shi da daraja, sannan ya basa kayansa. Wa yahutu mu'min wara'i, sannan kuma duk in mutum ya shiga matsala zai samu wanda za su zauwa a yi tattakiya a ce wannan mutumin ba kai kaɗai na ba, mu ma ƴan uwanka na za mu kama maka. Shine at-taqwid. Zaka ga an kewaye duk wani abu da yake da alaka da kai da kake cikin na tashi hankali, za a taru a kama maka. In kuma na farin ciki na haka za a taru a kama maka. Kenan kaga asali mumini bai tashi kadai, kullun yana da mataimaka, kullun yana da ƴan goyon baya. In abu na gare ya tashi a kama maka da farin ciki, in wani abu ya tashi na musiba kuma a taru gaba ɗaya a aji ciwo. Wannan hadisi na 240 hadisi ne sahihul ligairihi, Imam al-Bukhari ya fitar da shi ana At-Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jamul Kabir hadisi na 735 da Mu'jamul Awsat hadisi na 697 da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'bul Iman da sauran malaman daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ahmad ibn Asim qala haddathani Haywa qala haddathana Baqiya ibn Sauban an ibn Sauban an Abi an Makhul an Waqqas ibn Rabi'a an al-Mustawrid an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akala bi muslimin uklatan, duk wanda aka ciyar da shi saboda yayi giba wani mutum musulmi, to fa inna Allah yu'timuhu mislaha min jahannama, Allah zai ciyar da shi irin wannan abun na wutar jahannama. Wannan na 'yan duddugi na wanda za su zuwa su ɗaya duddugi, aiwa na ka sa ɗauki wani abu a basu. Masu zuwa wajen wana suke zuwa? Masu kaji ma aka ce masu kuɗi dawa kuma. To, da sauransu dai, masu ta su ɗaya duddigi a ɗan basu wani abu. To wannan duk wanda kaga hadisi ne nasi, duk wanda yayi wannan abun duddigi aka bashi wani abu na kuɗi ya ci, to Allah zai ciyar da shi wutar jahannama yadda aka ciyar da shi wannan kuɗin dan yayi giba wannan mutum. Ta ina da mutum ya sani kaga da ya bari.
Kawai yanzu wasu ayyukan suke nan da an tashi da sai sun shiga nan, wancan shago, wancan shago, wancan shago, wancan yayi kaza, wancan yayi kaza, wancan tayi kaza, duk inda ya zo mi yake so a bashi. To kaga bakan nan da aka yi saboda me aka baka? Ka ai diddigi. To kaga wutar jahannama ita ce musayyar wannan abun da aka baka kaci. Wa man kusiya bi rajulin muslimin, duk wanda aka tufatar da shi wasu tufa saboda yayi giban wani mutum musulmi, fa inna Allah azza wa jalla yaksuhu min jahannama. Allah zai sa a yi mu wannan mutumin tufafin jahannama. Ka zo ka yi diddigi an baka toha kasa, to kai ma ka sani wutar jahannama na can, tuhon ka na jahannama na can na jiranka. Wannan yana nuna diddigi dai, to Allah ya sawwake.
آمين.
Wa man qama bi rajulin maqama riya'in, duk wanda ya tsayar da wani matsamni na arriya, ya zo ya ce ai wane yana aiki na dan mutane su gani yake yi, ai ba dan kaga mutanen mu inda suka kai suka kawo, sai su ce wane ba dan Allah na shi kai ba, kamar shi na Allah, kamar shi ke karɓan ayyukan mutane. Shi ya aka yi gane cewa kai ba dan Allah na kai ba. Mutum zai zauna saman tabarma ko banci ya sha shayi premier, ya sha ai duk aikin da suka yi ai ba dan Allah na suka yi ba, ka ji fa. To duk wanda ya irin haka ya ce dan yana suke yi, wasu ma'akum ai dan a ce sun iya na, fa inna Allah yaqumu bihi maqama riya'i wa sum'ata yawm al-qiyamah. Ran tashin kiyama shi ma za a tsayar da shi wurin ɗan riya da masu aiki dan a ce sun iya ranar tashin kiyama. To ina za mu kai kanmu da irin haka? In ga mutum na aikin shi baka iya komi ba, sai Allah ya ba da sa'a. Wanga ayyuka na alkhairi da ake karatutuka na ilimi da wane ne, jiya Malam Isa yake cewa duk wanda yayi ba dan Allah ba, to aikin banza na yake yi. Ka zaka kana magana, kana bauta, kana kaza, kuma duka duka kana yi ba dan Allah ba, to ba aikin banza, ƙara ma ka bari. To duk wanda ka gani ka ce ba dan Allah yake yi ba, munan ne ake ci haka, ka ce ba dan Allah na suke, saboda wani abu ne ake ba su. To Allah ya sauwake. To wannan abun dai mutum yana ɗauka ma kanshi bala'i ne a gobe lahira. Allah ya shirye da mu. Sai babu.
باب ما لا يجوز من لعب والمزاح. قال حدثنا عاصم.
Ha? Wani
باب ما لا يجوز من اللعب والمزاح. قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن عبد الله بن السائب عن أبيه عن جده قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يقول: لا يأخذ أحدكم متاع صاحبه لاعبا ولا جادا، فإذا أخذ أحدكم عصا صاحبه فليردها إليه.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu la yajuzu min al-la'ibi wal mazayi, abunda bai dace ba na wasanni ko kuma na wasanni da zaka yi da dan uwanka wanda bai dace ba, da kuma wal maza da ba'a, irin abubuwan da ba su dace ba. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya kashi a nan, Abu Dawud ya fitar da shi a cikin As-Sunan, hadisi na 5003. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Asim bin Ali قال حدثنا ابن أبي ذئب عن عبد الله بن السائب عن أبيه عن جده قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يأخذ أحدكم متاع صاحبه, gaddayanku ya karɓi kayan dan uwansa, la'iban wala jaddan, ko wasa ko kuma da gaske. Wai fa iza akhadha ahadukum asa sahibihi, ko sanda ta ɗayanku, ɗaya daga cikin ku ya ɗoka, wala yarudduha ilayhi, ya maida masa kayansa. Dan ka ce ka ɗoka ne dan wasa, ko kuma ka ɗoka ne dan kana son ka ɗoke, da gaske kake yi, a mazala ce ko sanda ce ka amsa ta ɗan uwanka to ka maida ta. An gane ko? Wannan ana muna hannunka mai sanda akan ɗoka abun mutane baka maida ba, ka ce ai na wane na wane ɗan uwanmu ne. To wannan kuma yana da alaka da mu ƴan boko. Kaga in mutum ya arbi kika to da kyar ya maida, ta ce maida aro, to kaji matsala kenan. To annabi dai ya ce a maida kenan, kaga ba tsoro na ba, hadisi ne. To Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu. Wannan kuma shine darasinmu na ƙarshe a cikin wannan littafin na Adabul Mufrad a wannan lokacin. Kenan daga yau insha Allah an tafi hutu na Adabul Mufrad, sai kuma bayan sallah in Allah ya kai mana rai da lahiya. Mun yi darussa guda 19 a cikin wannan littafi na Imam Al-Bukhari.
Waɗanda suka yi shawara a sayya waɗannan karatuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan 'yan Sunna Media suna wani irin aiki wanda gaskiya suna da buƙatar addu'a da kuma gudunmuwa tamu gabaki ɗaya wajen wannan ayyuka su bunƙasa. Ba su taɓa latti ba, sai dai mu mu yi latti. Sannan kuma abin da ake sawa ana kallo ne direct a wurare duniya daban-daban. Ɗan gwada ka gani megan nawa zaka sawa awa guda kawai direct, ba sani ba. Amma kuma kaga waɗannan ayyuka suke yi na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Ga sunan 'yan kwamiti su Alhaji Ismaila, ga sunan dai, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma wannan karatun na Adabul Mufrad, aka ce makasudin sasa shine gyaran tarbiyyar mu gabaki ɗaya. Tarbiyya tana cikin wani hali na taɓarɓarewa, to muna ƙoƙarin mu ceto kanmu gabaki ɗaya, mu gyara tarbiyyar mu, mu gyara ƴan uwantakan mu ta addinin musulunci, sannan kuma mu gyara duniyar mu, abinda zai sa kuma lahiran mu ta gyaru. Aka ga cikin littattafai wanda ya kamata a sa a nan ƙasa ƙasa, to shine Adabul Mufrad, ladabi wanda ake so kowa ya kula da shi a ɗaiɗaiku. Ka ji wani abu mai kyawu da aka ambata, to kai ƙoƙari wajen yin sa. Ka ji abun da aka bari, aka ce a nisance shi, kai ƙoƙarin bari. Wannan shine makasudin sanya wannan karatun. Allah ya saka mana alkhairi ga baki ɗaya. Dan uwa Malam Muhammad da yake jan baki, Allah ya saka masa da alkhairi. Dan uwa da suke zawwa saurare suna bibiya tun farawa babu fashi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu ci gaba da wannan karatuka bayan lokaci ya kare na azumi, bayan sallah kenan, har zuwa ƙarshen wannan littafin, kuma a kare a shiga wani, saboda babu tsayawa, babu da tsaya insha Allah. Allah ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki, muna tawassuli da waɗannan karatutuka. Allah, duk abin da yake na alkhairi na wanda annabin kai roka, Allah ka hada mu da shi. Allah, muna tawassuli da waɗannan karatuka na da ake yi, duk wani abu da annabin kai roƙe ka na ka tsare shi, mu ma Allah ka tsare mu. Masu turo da cewa a sa su cikin addu'o'i, Allah bukatunmu da nasu Allah ka biya. Duk abin da yake na alkhairi ne da mu da su ka haɗa mu, abin da yake na shari ne da mu da su Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Iyayenmu wanda suke cikin gida suna jin karatutuka waɗanda suke haka, to Allah da mu da su duka Allah ka saka mana da alkhairi, kuma Allah ka saka mana da aljanna. A shikenan, Ismail me yake so? Addu'a. To ai ga ta ana ta yi. Allah ka biya mishi bukatun shi duka na alkhairi da mu gabaki ɗaya. Allah, duk abin da yake na shari ne ka tsare shi da mu gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allah ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka gafarta ma maluman mu, sai kuma ran can kasuwa da za a riƙe tafsiri insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.